بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin mu karanta tambayoyi, muna addu'a da kuma bangajiya da maraba da dawowar malam daga tafiya da ya yi tun daga ranar Juma'a, inda malam ya kai ziyara Gombe, ya gabatar da huɗuba ta sallar Juma'a a masallacin Juma'a na Usman bin Affan wanda yake bypass kusa da asibitin Mai Zare. Daga bisani ranar Asabar malam ya kai ziyara garin Lamba, inda ya gabatar da lacca a can. Sannan a yau kuma ranar Lahadi malam ya je garin Kaltungo, ya gabatar da laccoci guda biyu a masallacin mai martaba Mai Kaltungo, inda aka gabatar da lacca ta iyaye mata. Sannan bayan sallar azahar aka isa a wani masallaci aka gabatar da lacca ta 'yan uwa maza. Su waɗannan ziyarce-ziyarce da malam ya yi, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai albarka, Allah ya ji kan magabata. Malam, muna godiya akan wannan ɗawainiya da kai, Allah ya saka. Insha Allah za mu tafi kai tsaye zuwa ga tambayoyi. Mai tambaya ta farko, bayan ya yi sallama da fatan alkhairi, ya ce, malam, ina so in rinƙa yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati mai yawa, to wanne zan rinƙa yi? Ko salatin Ibrahimiyya zan riƙa in rinƙa yi, ko kuma akwai wani mai sauƙi da zan rinƙa yi?
Na farko dai, a kafin mu amsa tambayoyi, kamar yadda kuka sani, duk shekara muna zuwa ziyara gidajen gyaran hali, Billiri, Tula, Can. Duka waɗannan muna zuwa duk shekara, kuma alhamdulillah ana kai musu a ziyara da musu wa'azuzzuka da kuma ba su ɗan abin da ya sauwaƙa. Ana ba su sutura, kayan sakawa, ko sabo ko tsoho, ana ba su magi, ana ba su garin kwaki, ana ba su suga, ana ba su omo, ana ba su duk abin da ya sauwaƙa. Kamar yadda aka saba, wannan watan ne wata na alkhairi ne, kowa ya ba da gudunmuwarsa, taimakonsa don a taimaki waɗannan bayan Allah. Zumunci ne da muke yin sa duk shekara da sunan wannan majalisi da wannan tafsiri, kuma insha Allah kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu je. Kamar yadda sun turo wakili ya zo ya yi godiya, Allah muke neman ya gode mana sama da kowa. Haka daga gobe insha Allah ta'ala duk wanda zai taho a cikin ku ya taho da sutura ɗaya biyu cikin kayayyakinsa da yake sawa, ya ɗauka ya bayar a kai waɗannan bayan Allah su samu abin da za su yi idi a matsayin su da musulmi. Ana buƙatar sutura, ana buƙatar magi, omo, sabulu, garin kwaki ne, duk waɗannan abubuwa da aka ambata muna miƙa musu, suna kuma karɓa, suna kuma godiya ƙwarai-ƙwarai da gaske. Matan ku suna kawowa, suna kawowa da yawa. Mazan ma ya kamata su ƙoƙarta su kawo. Allah ya ba mu ikon taimakawa, kuma za a rinka tunatar da ku lokaci bayan lokaci. Saboda kun ga yanzu mun shiga 10 kaza da watan Ramadan. Muna fatan Allah ba mu dacewa. A shi wannan mai tambaya yana tambaya ne akan nau'in salatin Annabi. Salatin da ya fi kowanne a cikin salatin Annabi shine salatin Ibrahimiyya. Salatin Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine best among wato salatan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan kana so ka yi wannan shi ne. Akwai wasu salatan waɗanda ba wannan ba, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani Allah ya masa rahama ya kawo su a cikin salatin Annabi, sifar salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam a cikin salatin Annabi da ake bayan tahiyya. Haka ka yi ƙoƙari ka yi salatin da ya zo a riwaya wanda aka ce haddathana haddathana, ba wanda wani ya ce ya samu shi a mafarki wani makamancin wannan ba. Allah ya da.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan yar uwa ta yi sallama, ta yi fatan alkhairi ga malam, take cewa malam, ta samu saɓani da mijinta wanda ya kai har rai ya ɓaci sosai, kuma ta yi rantsuwa har sau uku cewa ba za ta koma gidansa ba. To daga baya aka rarrashe ta, iyayenta suka ba ta haƙuri, yanzu ta koma. Shin akwai azumin kafara a kanta ko kuma yaya abin yake?
Jiya kuwa kafara da ta gaske ma sai ta yi kafara. Na nan gaba ta ƙara rantsuwa.
Alhamdulillah. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, na bi limami jama'a har muka yi shafa'i da witiri, amma ina so in tashi cikin dare domin in ƙara wata nafilar. To yaya zan yi da shafa'i da witirin da na yi?
Ba ka da damuwa, in ka tashi kawai sai ka kawo raka'a biyu, kai ta biyu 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 kawai. In lokaci ya sai ka tafi masallaci ka yi raka'atan fajr, ba sai ka maimaita wani wutar ba. In ka ga dama kuma za ka iya, in ka tashi da daddare za ka ƙara kawo raka'a ɗaya kawai, sai ka yi sallama a farko, sai kuma kai ta yin biyu, kai ta biyu, kai ta biyu, kaga ka rufe wancan wutarin, sannan sai ka zo ka guda uku a ƙarshe. An fahimta? A taƙaice, yan uwa, ana buƙatar addu'a. Ku saurara ku ji sosai. Ana buƙatar addu'a ta musamman a duniya na gaba ɗaya. Duniya tana neman ta rikice, kuma ta rikice a cikin kwanakin nan.
Tabbas.
Tsakanin jiya zuwa yau. Yaƙi ne ake yin sa wanda kusan ba a taɓa yin irinsa ba. Allah kiyaye kar ya zama yaƙin duniya na nawa? Na uku. Abin da ke faruwa shine kurin ana zaune sai Isra'ila da Amerika sai suka je suka kai wa Iran hari. Suka musu ɓarna, babban ɓarna, suka kashe musu shugaban ƙasarsu. Wannan shugaban Addininsu na Iran, shugaban addininsu.
addini.
An ce shugaban addini ba daidai ke da shugaban ƙasa ba fa. Duk ƙasashen da suke bin aƙidarsu ta Shi'a, shugabansu ne. Sannan duk ƙasar da suke kan wannan aƙidar tasu da shugabansu ne. Sannan kuma shi yake juya ƙasar, shi ke cewa ai kaza ko kar ai. Suka kashe shi, suka kashe manya-manyan kwamandojinsu da hafsoshin sojansu da shugaban tsaronsu, jami'an tsaronsu suka kashe shi. Haka kullum aka ji sun kai musu farmaki. Su kuma Iran da suka tashi sai suka baza duniyar da kai hari. Suka kai hari Saudiya, suka kai hari Kuwait, suka kai United Emirates, suka kai a Bahrain, suka kai wannan wace Urdun ne ko ina ne, ƙasashe da yawa. Kuma abun mamaki, duk ƙasashen musulmi ne. Suka yi ta barin wuta, suka yi ta kashe mutane. Amma su suna kai hari ne waɗannan ƙasashe saboda akwai matattarar wato sojojin Amerika. Duk waɗannan ƙasashen musulmi sun ba wa Amerika base, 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 base. Daga tun da Iran ba za ta iya nisan Amerika da Iran ba za ta iya harba makami ya je Amerika ba, to bari ta kai farmaki na ramuwar gayya ga inda 'yan Amerika da sojojin Amerika suke a cikin ƙasashen da suke kusa da ita, shine ƙasashen nan na Gabas ta Tsakiya. Barnar ta isa ta kai Isra'ila, ta kai Saudiya, ta kai Kuwait, ta kai Dubai. A time a yanzu haka ɗin nan ana barin wuta, a yanzu nan nake gaya muku ana ta kai hari. Wuta ne kawai ke tafiya, sai gudun hijira ake yi, sai wa sauransu. To, abin da nake so mutane su fahimta, idan mun zo janibin aƙida, kowa ya sani mu sunna ne, Iran kuma shi'a ne. Akwai bambanci tsakanin sunna da shi'a, akwai wato rashin jituwa. Iran ta yi wa shi'a, ta yi wa sunna barna da yawa a duniya. Wannan maganganu ne masu yawa Ƙasashe da yawa, ko Lebanon kaɗai ka ji tarihin yadda Ahlus Sunna suka sha wahala a hannun Iran, Suriya Ahlus Sunna suka sha wahala a hannun Iran, a hannun Shi'a. Da duba Yaman, yaƙin nan na Yaman da ake ta yi na faɗa da Saudiya da wajen, duk Iran suke taimakawa. Zaka duk inda Iran ta samu dama, ita kuma tana yaƙar shi a sunna. A haka ake tafiya. Hatta sauran ƙasashe da kuke gani na musulmi a duniya suna zaman shinkafa da wake ne ko doya da manja da Iran, wataran a shirya, wataran a ɓata, saboda su suna kan aƙidar Shi'a, sauran kuma suna kan aƙidar Ahlus Sunna. To akwai wannan, ina fatan kuna fahimta, wannan faɗan akwai shi tsakaninta da sauran ƙasashe. Kuma wannan Isra'ila da Amerikan dai su ɗin ne dai suka yi ta amfani da Iran ɗin, suka sa take ta faɗa da 'yan uwanta musulmi a wancan lokacin da yanzu ma. Yanzu kuma sai gashi abun suna ganin Iran ta gama musu abin da za ta yi musu, bari su dawo kanta. Dama shi maƙiyi haka yake, zai ɗauke ka yi amfani da kai, ya sa ka cuci ɗan uwanka. In ya gama amfani da kai, to sai ya dawo kanka kuma ya kashe ka. Yanzu abin da aka waye gari, Amerika da Isra'ila sun dawo, daman su ne manya-manyan ƙasashen da suke gaba ɗin ai da musulunci. Da haka suka dawo Iran. Me yasa suka damu da Iran? Saboda Iran ƙasa ce da take da awar musulunci, kuma ta fi duk ƙasashen nan ƙarfi, tana da ƙarfi. Daga ita sai irin su ƙasashen Pakistan, suna da ƙarfin soja, suna da ƙarfin makami, suna da nukiliya, suna da duk abin da ake jin tsoro na taɓa su. Menene manufar Amerika da Isra'ila? Ita Isra'ila tana ganin babbar barazanarta a duniya na harkar Falastinawa to shine Iran ne take damunta a tunaninta. Wanda mu kuma ma muna ganin cewa Iran ma ba ta yi mana abin da ya kamata ta yi mana akan Falastinawa, don tunda tana da wannan ƙarfi, ya aka yi ta bar Isra'ila take mugun kisa wa Falastinawa irin kisan da take musu? Haka kullum suka ɗauki yaƙi suka kai wa Iran hari. Abin da nake so na faɗa ‘yan uwa musulmi a nan shine, mutum ko kafiri ne shi, arne wanda baya sallah, haka kullum wani ya kawo masa tsokana ya je ta harbe shi, yana kashe masa, yana kashe shi, bai kamata ka goyi baya ba. Da haka ba za mu goyi bayan Isra'ila da Amerika suna kai hari Iran suna kashe bayan Allah haka kullum ba. Ba za mu goyi bayan su ba. Mu waye gari muna goyon bayan waɗannan mutane, duk da cewa muna da saɓani tsakanin da Iran. Kuma wannan ba shi ba ne damuwar. Damuwar shi ne in sun gama Iran ko, wallahi duk ƙasashen nan sun ci sun gama su. Wannan gabar ta tsakiyar da kuke gani, duk ƙasashen nan masu arziki, su Kuwait, su Saudiya, su Misira, su Jordan, su Bahrain, su Imarat, wannan su United Emirates, duk ƙasashen Larabawa na masu bala'in kuɗi da dukiya, wanda kuma musuluncin a cikinsu yake, su ne farko farkon dai karɓar musulunci. Duk da cewa za a ce ta sun lalace ko sun bi Amerika ko sun yi wa sauransu, su ne dai asali, kuma muna tutiya da su. Yanzu irin Saudiya, bayan da za a yi mu zuba ido mu ga ana dukan Saudiya ko ana cin mutuncin Saudiya, ba za mu yadda ba, saboda ƙasar mu ne, ƙasar Annabi Muhammadu ne. To yau harin da Iran take kaiwa har da Saudiya. To a nan abin da nake so ku gane, kun ga rikici ya tashi. Yanzu su ƙasashen da ake kai musu farmakin, su ma ba za su yadda ba, za su bari ba, su ma za su mai da martani. To ina za su mayar? Wannan ta daki waccan ƙasar, wannan ta daki waccan ƙasar, daga nan kawai sai a waye gari an kama yaƙin duniya kawai ana ta faɗa. Yanzu da yawa daga cikin waɗannan ƙasashen sun rufe wato filin jiragen su na sama da sararin samaniyar su ma sun rufe. Yanzu tsoron da ake ji, alhazan da suka tafi umra, waɗanda suka tafi aikin umra da azumi, ba mamaki in yaƙin nan ya ci gaba bai tsaya ba, Saudiya za ta rufe airport ɗinta, za ta rufe sararin samaniyar ta, shikenan duk za su zama 'yan gudun hijira. Kuɗinka ya ƙare, hotel ɗinka ya ƙare, ba yadda za ka yi ko ba ka isa ka dawo ba. Dubai yanzu, a Dubai, cikin tsakiyar Dubai ake ta duka. Za ka iya irga mutane nawa ne musulmi a cikin Dubai?
Ƙasar ta musulmi ne. Ita kuma Iran tana kaiwa Dubai ne saboda su kuma Dubai sun ba wa Amerika guri, Saudiya sun ba wa Amerika guri, kaza sun ba wa Amerika guri. To su kuma ƙasashen Larabawa me yasa suka ba Amerika guri? Su kuma tsoro ne na zamani, suna ganin Amerika super power ce, babbar ƙasa ce mai ƙarfi, bari su ɗan haɗa kai da ita ko an zo yaƙar su za ta kare su. Tsoro ne ya kai su suke neman taimakon su, ba wai dan sun yarda da addinin Amerika ko aƙidar Amerika ba. Ba yanda za su yi ne, irin siyasa ce ta duniya, ka nemi wata ƙasa mai ƙarfi ka ɗan haɗa kai da ita an zo yaƙar ka ta kare ka. To ita kuma Iran ta ce tunda ba zan iya dukan Amerika ba, to ai ko zan taki ƙasashen da suke kusa da ni wanda suke goyon bayan Amerika ko suka taimaki Amerika. Ba wai dan Saudiya ta yarda da harin da Isra'ila take kai wa Iran ba, ko harin da Iran a wannan Amerika take kai wa Iran ba. Saudiya ba ta yadda ba, Dubai ba ta yadda ba, waye waye ba ta yadda ba, amma dai ita ma tana so ta yi ramuwar gayya. To wannan din shine threat din, shine abun tsoron. Yaƙi ne zai rikice, za a yi ta kashe-kashe ne, a ta zubar da jini kawai, a ta ɓari. Sannan abu na biyu kuma tattalin arzikin ƙasa na duniya gaba ɗaya zai lalace. To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne wannan yaƙi, ina shaida muku, ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba a san me zai gadar ba. Yaƙi ne tsakanin ƙasa mai ƙarfi da ƙasa mai ƙarfi. Iran tana da ƙarfi fiye da yadda kake tsammani. Duk duniya ba ƙasar da ta isa ta fito ta yi fito na fito da Amerika, Amerika ta dake ta ita ma ta kare Iran. Duk duniya ƙasar da za ta fito ta je Isra'ila, Isra'ila ta buge ta, ita ma ta shiga Isra'ila ta mata duka kuma ta ji jiki. A yanzu nan ana faɗan asarar da Iran ta yi wa Isra'ila, zancen ba daɗi. To in abin ya yi yawa, ka san Isra'ila me za ta yi? Wannan ƙasar Falasɗinawan da ake ta yaƙin su za su ƙarar da su. Daga nan za su tsallaka su shiga Misira, daga nan za su tsallaka su shiga kaza. Su kuma Isra'ila abin da za su yi, ai tunda musulmi ne ko Iran musulmi ne, waɗannan ma musulmi ne, tunda mu ma an mana barna, to bari mu yi kaza. Daman suna da niyyar Gabar ta Tsakiyar nan sai sun wargaje ta gaba ɗaya, sun sake mata ma, sun saci abin da za su sata, sun kwaci abin da za su kwata. To abin da ake jin tsoro ya faru kenan, kuma ya fara faruwa tun jiya Asabar. Barin wuta ake ta yi. Ni dai irin bama-baman da na gani da abubuwa ban taɓa ganin irinsu a duniya ba. Abu ne za ka gan shi gari guda yana ihu yana tafiya shi kaɗai, kuma ba zai tsaya ba sai ya je inda aka ce ya tsaya. Yana sauka wuta ne. Malam, kaga ana barin wuta a cikin kogi, ruwa fa, ruwa kaga yana tashi yana tashi da wuta, ana harba bama-bamai a ciki. Labarin bayi da daɗi malam. Faɗa ne ake yi na masu ƙarfi da masu ƙarfi. Yanzu kawai hucewan haushi ne. Yanzu nan ɗazu nake gani a Pakistan. Kun ga Pakistan ƙasar musulmi ce ko? To an fara zanga-zanga a Pakistan ana goyon bayan Iran, har an fara kashe-kashe da ƙone-ƙone. Na sake gani a wata ƙasa daga cikin ƙasashe, an je embassy America, ita ma ana ta faffasawa, ana ta ƙonawa. To daga nan yaƙi zai ɓarke. Don haka ne za mu yi mu da muke nan dage da addu'a, Ubangiji Allah ya taƙaita wannan bala'i da fitina.
Amin.
Duk wanda yake neman ya cutar da mu, Allah kar ka ba shi nasara.
Amin.
Ƙarshen ta waɗannan ƙasashen kun san me burin su? Wallahi tallahi ba suna yaƙan su don Iran Iran ba, suna yaƙan su ne saboda musulunci. Kuma wanda bai fahimta ba ya kai zuciyarsa wani guri daban, Allah ya kiyaye, in sun gama da Iran ɗin za ku ga ina za su tafi. Daman tsoron su Iran ɗin ne suke tsoro. Duk da kun san cewa muna da bambanci da Iran, suna kan aƙidar Shi'a ne, muna mu kuma muna kan sunna, wannan ba ɓoye-ɓoye, amma ba za mu goyi bayan Amerika da Isra'ila ta yaƙi Iran ba. Akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba, kuma illar da zai biyo baya shi ne abu damuwa. Da haka abin da ake da buƙata, duk malaman tafsiri a ƙasar nan gaba ɗaya a ko'ina a duniya, yanzu addu'a ake ce Allah ba da lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya kare mu da karewarsa.
Amin ya Allah.
Allah ya tsare mu da tsarewarsa.
Amin.
Ubangiji Allah ya kiyaye dukkan fitina. Kuma muna fatan mai gaskiya Allah ya bashi nasara.
Amin.
Wanda yake da gaskiya Allah ya bashi nasara. Duk wani azzalimi Allah ya karya shi.
Amin.
Allah ya rusa shi, Allah ya biya masa bukatarsa. Ya Allah, ka kare mu a gidajenmu, ka kare mu a kasuwanninmu, ka kare mu a gonakinmu. Ya Allah, mu ma din yan ta'addan da muke fama da su a nan, ya Allah, ka rufa mana asiri, ka ba mu kariya da karewarka.
Amin.
Dan Allah ku yi addu'a, ku roki Allah, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Idan yaƙi ya rikice a duniya, labarin ba shi da daɗi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum.